Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Muhammad Lalo da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Alhamis, 8 ga watan Yuni na shekarar 2023. Kafin ku ji abin da muke tafa da su, ga kanan labarai.
To, ana ci gaba da samun ƙarin masu neman tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican a Amurka, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Mike Pence, wanda zai kara da tsohon mai gidansa. A Amurka har ila yau, gurɓatacciyar iskar da ta taso daga wutar dajin da ke ci a Canada ta lulluɓe wasu jihohin ƙasar da dama. Ukraine ta ce batun cimma matsayar dakatar da buɗe wuta a yaƙi da take yi da Rasha babu abin da zai haifar illa rura wutar rikicin.
Kanan labaran kenan. Cikin shirin za a ji cewa a karan farko shugaban Najeriya ya gana da gwamnonin ƙasar 36. Ko me shugaban ya faɗa musu?
Ya nuna cewa yanzu ya kamata a haɗa kai, ba maganar siyasa ba ne ba. Ko da wace jam'iyya ce kake, yanzu kusan dai shine uban kowa.
Haka kuma za a ji cewa jiya Laraba an samu aron gama tsakanin jami'an 'yan banga da 'yan bindiga a jihar Neja.
To, sun dai zo sun faɗa da banga na, an kai kaman awa 2 ana yi, amma sun kashe mana 'yan banga mutum 10.
Da yammacin ranar Larabar nan ne abin ya faru?
Eh.
Daga nan Alheri Grace Abdu za ta shigo mana da shirin ta na Domin Iyali, amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Ana ci gaba da samun ƙarin masu neman tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican a Amurka. Wani abu da ake ganin yana ƙara zama cikas ga yunkurin da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ke yi na ƙara tsayawa takara a karo na uku. A baya-bayan nan akwai tsohon gwamnan jihar New Jersey Chris Christie, wanda ɗan gani kashenin Trump ne, amma daga baya ya koma abokin hamayyarsa. Kazalika akwai gwamnan jihar North Dakota Doug Burgum, wanda shi ma ya kaddamar da yaƙin neman zabensa. A kuma jiya Laraba ne tsohon mataimakin shugaban kasa Mike Pence ya bayyana aniyarsa ta neman karawa, wato karawa da tsohon mai gidansa, inda bai yi wata wata ba wajen caccaka Trump yayin jawabinsa.
That on that day, President Trump also demanded that I choose between him and the Constitution.
Mike Pence kenan yake cewa a ranar da aka kai mamaya gidan majalisar dokokin Amurka, tsohon shugaba Donald Trump ya nemi da na yi zaɓi tsakanin buƙatarsa da kundin tsarin mulkinmu. Ku sani ya ku masu kada kuri'a, kuma za ku fuskanci irin wannan yanayi na neman ku yi zaɓi. Ni dai a wancan lokaci kundin tsarin mulki na zaɓa. A lokacin da magoya bayan Trump suka mamaye majalisar dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021, an ji suna rera waƙar da ke cewa a rataye Mike Pence saboda ya ƙi bin umarnin da Trump ya bashi na ya ƙi amincewa da Biden a matsayin wanda ya lashe zaɓen 2020. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ya faɗa a ranar Laraba cewa babu yadda za a yi a ce tattaunawar zaman sulhu da za a yi da Rasha ta fara da buƙatar neman a dakatar da buɗe wuta. Sama da yunkuri 100 da aka yi a baya a ƙoƙarin cimma matsayin dakatar da buɗe wuta tun bayan da Rasha ta haɗe ƙasarta da yankin Crimea a shekarar 2014 duk sun ƙare ne da baiwa Rasha damar mamaye Ukraine a watan Fabrairu, a cewar ministan. Kalaman na Kuleba na zuwa ne yayin da hukumomin Kyiv suke kira da a hukunta Rasha kan lalata madatsar ruwan a ƙasar da ta yi.
The destruction of the Kakhovka hydroelectric power station is a crime against humanity.
Prime Minister Ukraine Denis Shmyhal kenan yake cewa lalata madatsar ruwan Kakhovka da Rasha ta yi babban laifi ne da ta aikata na musgunawa bil'adama, saboda haka ya zama dole ta fuskanci tuhuma. A halin da ake ciki, ana sa ran wata tawagar shugabannin ƙasashen Afirka ƙarƙashin jagorancin shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa za ta kai ziyara Ukraine da Rasha cikin kwanaki masu zuwa, inda suke fatan ganin an cima matsayar kawo ƙarshen rikicin. Wata gobara mai girman gaske ta tashi a kusa da wani gini da dakarun Sudan suke kera makamai a kudancin Khartoum, a cewar shaidu. Gobarar ta tashi ne yayin da dakarun ƙasar ke ƙoƙarin kare birnin daga fadawa hannun dakarun RSF a rikicin da aka kwashe makonni ana yi a ƙasar. Shaidu har ila yau sun ce a ranar Talata sojojin RSF da ke fada da dakarun na Sudan sun kai wani mummunan hari a wurin kera makaman wanda aka saka wa kwararan matakan tsaro. Ƙungiyar ta wallafa wani bidiyo inda take ikirarin ta karɓe wani katafaren rumbun adana makamai da wasu yankunan birnin na Khartoum. Amma shaidu sun ce dakarun na Sudan sun yi nasarar fatattakar mayaƙan na RSF.
In an jima kaɗan Mahmud zai sake da labarai. Kafin nan, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin Najeriya a karo na farko tun da aka rantsar da shi, inda ya tattauna da su akan manufofin gwamnatinsa da salon aikin da zai jagoranta.
Domin warware matsalolin tsaro da talauci. Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya yi wa wakilin Umar Faruk Musa ƙarin bayani akan ganawar da aka yi.
Yana neman haɗin kanmu don samu ci gaban Najeriya baki ɗaya, da kuma a shirye yake ya duba wasu matsaloli da ke faruwa kamar na tattalin arzikin ƙasa da wace hanyoyi da shawarwari wanda za a bi don taimaka ma al'umma baki ɗaya. An tattauna kuma an yi magana tsaro, wanda yake shi ma ya ce a shirye yake ya ba da gudunmuwar shi na tabbatar cewa an zauna lafiya a duk inda muke da matsaloli a cikin wannan ƙasa tamu. Kuma ya nuna cewa yanzu ya kamata a haɗa kai, ba maganar siyasa ba ne ba. Ko da wace jam'iyya ce kake, yanzu kusan dai shine uban kowa a ƙasar nan da sauransu. Saboda haka shirye yake ya aiki da kowannen mu daga ciki.
To, na ga sanarwar da gwamnati ta ba da ta nuna cewar gwamnoni ɗaya bayan ɗaya kun yi jawabai inda kuka jinjina masa, kuka goyi bayan janye tallafin man fetur wanda aka ce yana iya durƙusa da Najeriya idan ba a janye shi ba. Ta ina za ku taimaka ma gwamnati da al'umma su samu sauƙi ganin irin lalurorin da zai iya biyo bayan wannan matakin da aka ɗauka?
Da gaske ne, duka tattauna kuma an yi bayani kan da wannan subsidy da aka yi, wanda kuma a ƙarshe an tunanin cewa ya kamata a haɗa kwamiti tsakaninmu duka da 'yan Labour a ga ta wace hanyoyi ne wanda za a taimaka ma al'umma wanda wannan matsaloli da ake fama da shi za a samu sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Wanda an ba shi mataimakin shugaban ƙasa dama akan cewa a yi ƙoƙari a haɗa wannan kwamiti, wani hanyoyi za a bi don taimaka ma al'umma baki ɗaya.
Bola Tinubu ya yi magana akan talauci da rashin ilimi da rashin ayyukan yi, yana nuna cewar ba ƙananan matsaloli ba ne da ke fuskantar kusan kowane ɗan Najeriya. Akan wannan, wani alkawari ko tabbas kuka ba shugaban ƙasar cewa za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi domin a yaƙi talauci, a karkare irin wahaloli da azabar da talakawan ƙasa ke ciki a yanzu?
Ya yi kira duka gare mu gwamnoni akan cewa ya kamata yanzu mu zauna tsakani da Allah mu duba hanyoyi wanda za a bi don taimaka ma al'umma ta fannin rashin aiki, ta fannin ilimi, ta fannin masana'antu da makamantansu. Ya tabbatar mana da cewa yanzu ba lokacin wasa ba ne, yanzu lokaci ne wanda yake dukan mu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, tun da dukan mu 'yan Najeriya ne kuma dukan mu ci gaban Najeriya ake nema. Saboda haka yana kira gare mu da mu ba da wannan haɗin kai da kuma shawarwari iri daban-daban wanda muke ganin mafita ce ga 'yan Najeriya baki ɗaya. To kuma mun yi alkawarin akan cewa lallai za mu yi abin da za mu yi mu ba da haɗin kai na ceto al'umma, na kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar Najeriya baki ɗaya da kuma jihohinmu.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan tattaunawar. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Muhammad ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
To, sama da dozin ɗin jihohin Amurka na ƙarƙashin gargaɗin zama cikin shirin ko ta kwana yayin da gurɓatacciyar iskar da ta taso daga ɗaruruwan gobarar daji a gabashin Canada ta nausa kudanci. Lamarin da ya sa wani yanayi na hayaƙi mai kama da hazo ya lulluɓe sararin samaniya birnin New York da wasu manyan biranen Amurka.
We are encouraging New Yorkers to stay home, indoors tonight and tomorrow.
Magajin garin New York Eric Adams kenan yake cewa muna baiwa mazauna birnin New York shawara da su zauna a gida a daren yau zuwa gobe, muna kuma ba da shawara da a takaita tarukan da za a yi a waje. Jami'an lafiya a jihohi 15 kama daga Vermont zuwa South Carolina da ke kudanci da kuma Ohio da Kansas da ke tsakiyar yammacin Amurka sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar gurɓataccen iskar ta kai wani shalli da za ta iya haifar da rashin lafiya ga miliyoyin mazauna waɗannan jihohi. Hukumomi ma a birnin Washington DC sun yi makamancin wannan gargaɗi kamar yadda hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta tabbatar. Shahararren ɗan wasan ƙwallon kafar Argentina Lionel Messi ya bayyana shirinsa na dawowa gasar ƙwallon kafar Amurka ta MLS inda zai buga wa ƙungiyar Inter Miami.
Hakan ya biyo bayan raba gari da Messi ya yi da PSG ta ƙasar Faransa da kuma ƙin amincewa da ya yi da tayin wani kwantiragi mai gwaɓi da aka masa a Saudiya. An dai ta raɗe raɗin Messi, wanda ya buga wa PSG wasanta na ƙarshe a ƙarshen makon da ya gabata, zai koma Barcelona, amma rahotanni sun ce ƙungiyar ba za ta iya ɗaukansa ba, gudun kada ta wuce iya adadin kuɗaɗen da aka ƙayyade wa kowace ƙungiya ta kashe a gasar ta La Liga. Messi, wanda ya kai Argentina ga nasarar lashe kofin gasar cin kofin duniya a Qatar, ya samu kyautar Ballon d'Or guda bakwai, ya kuma lashe gasar Ligue 1 a kakar wasanni biyu da yi da ƙungiyar ta PSG da kuma French Super Cup a 2022.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kamar yadda wataƙila aka ji a farkon shirin, an samu arangama tsakanin 'yan banga da 'yan bindiga a jihar Neja, lamarin da ya haddasa asarar rayuka tare da sace mutane sama da 30. Wakilin Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da wannan rahoton.
Wasu 'yan bindiga sun hallaka kimanin jami'an tsaro na 'yan banga 13 a jihar Niger da ke arewacin Najeriya. Rahotanni daga yankin Kusharki ta ƙaramar hukumar Rafi na nuna cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da sama da mutane 30 bayan hallaka waɗannan 'yan banga. Wani jami'in 'yan bangar da ya buƙaci a saka sunansa ya yi ƙarin haske.
To, sun dai zo sun yi faɗa da 'yan banga na, an kai kaman awa 2 ana yi, amma sun kashe mana 'yan banga mutum 10.
Da yammacin ranar Larabar nan ne abin ya faru?
Eh, sun je sun zo na wajen hayin Gando ne aka yi faɗa. Yanzu haka da nake magana da kai, ga sunan gabacin Yakila kuma wani group ɗin.
To shi ma dai wannan mazaunin yankin ne da ya buƙaci a saka sunansa ya ce a yanzu haka suna cikin wani yanayi na tashin hankali.
Lalle sun kakkashi mutane kuma sun kore shanun huda, sun tafi da su da yawa.
Kamar mutum nawa suka kashe?
Wallahi kawo yanzu ba a san iyakan mutanen da aka kashe ba. Ana yi ta shigowa da gawawwaki yanzu haka.
Na'am, sun a gonaki suka samu mutane koko kan hanya ne?
A gari fa, a garin Kusharkin suka zo.
Shugaban ƙaramar hukumar Rafi, Alhaji Usman Ayuba Katako, ya yi ƙarin haske a kan lamarin.
Ba mu da labarin kashe farar hula ban da 'yan bangan, amma dai dama tun kafin wannan harin sun kakkama su a gonakinsu, sun kashe kusan mutane huɗu wancan lokacin. Dududu wannan abun bai wuce kwana 4, 5 ba fa, sai kuma wannan babban ɓarnan da suka zo yi.
Bayanai sun nuna akwai sama da mutum 10, kuma akasarinsu 'yan banga ne aka kashe. Kuna ko haka ne ko akwai wani bayani da?
A gaskiya ina jin mutanen sun kai 13 fa da shugabansu.
Kamar sun wuce da wasu ko?
Eh, na shi yasa nake ga maka sun wuce da mutane sun fi 30 ai.
To ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jihar Niger akan wannan al'amari ya ci tura. Domin kuwa kakakin 'yan sanda ta jihar Niger, Mr. Wasiu Abiodun, bai ɗauki kiraye-kirayen wayar da aka yi mashi ba. Ko a farkon wannan mako dai an ga sabon gwamnan jihar Niger, Alhaji Umar Muhammad Bago, yana ganawa da manyan jami'an tsaro na Najeriya da wasu ke ganin tana da alaƙa da matsalar rashin tsaron da jihar Niger ke fama da shi. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, ana sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a yi zuwa shafukan mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu dai agogon mu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1:15 na dare, yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Batun kashi 35% na guraben siyasa da shugabanci da mata ke nema, musamman a ƙasashen Afirka inda aka bar su a baya, ya samu asali ne daga yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da aka rattaba hannu a birnin New York a shekara ta 1979 ta kawar da duk wani nau'in nuna wariya ga mata. An gina wannan yarjejeniya ta CEDAW kan ƙa'idoji guda uku: rashin nuna bambanci, hakkin ƙasashe na cimma wannan burin, da kuma ba mata damarmaki masu ma'ana. Yarjejeniyar da Ustaz Abubakar Abdulsalam ya fara bayani a kai makon da ya gabata, lokaci ya ƙwace mana, inda kuma za mu tashi kenan a yau a tattaunawar da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya jagoranta da suka haɗa kan masu ruwa da tsaki, Barista Aisha Aliyu Tijjani da kuma Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo.
Wannan yarjejeniya da aka yi 1979 ta CEDAW, wata yarjejeniya ce ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙoƙari da yunƙurin watsar da dukkan wani bambanci tsakanin mace da namiji akan abin da ya shafi rayuwa gaba ɗaya umuman, tun da ba lokacin CEDAW muke da shi ba, wanda aka yi kira zuwa ga ƙasashen duniya, ƙasa 190 ta rattaba hannu a kai. Ƙasashe biyar ne ba su rattaba hannu ba, sai Amerika da ta yi, amma ba ta yi abin da suke kira authenticating ba, ba ta yi authenticating signing ɗinta ba, ma'ana ba ta tabbatar ba. To kaga, amma a ka'ida ta doka, ga barista a nan, in an kuka sa sai kuma kun da shi yanayin da zai iya dacewa da tsarin ku. Yawwa, domestication. Yanzu misali mu ɗauka a Najeriya a shekara ta 2016, kafin nan an yi 'yan su yunkuri yunkuri, amma a ƙarshe ƙarshen nan ta 2016 da kuma ta 2019, mu ɗau ta 2019 ƙarƙashin jagorancin sanata ta Ekiti ta Kudu, Biodun Olujimi take ko sunanta. Ai ta ƙaddamar da wani ƙudiri a majalisa wanda wannan ƙudirin da ya tabbata to domestication ne na, wato kamar ma iya cewa sirka wannan dokan ne da tafiyar da ita a tsarinmu na gida ta CEDAW din. Sunan tsarin Gender and Equal Opportunity Bill, wanda a ciki kira yake zuwa ga a daidaita da mace da namiji a wurare bakwai, wanda a ganin su shine an bautar da mace a wayannan gurare bakwan, dole sai an kalli wayannan gurare bakwan an daina su kuma a ciki akwai wanda za ga sun ci karo da addini.
To shikenan. To malam, za ka yi mana maganar wurare bakwai ɗin nan. Comrade, malam ya yi maganar domestication, wato an kawo dokokin nan a zartar da su a cikin ƙasa. Kamar majalisun dokokinmu da kuma gwamnatocinmu ba sa la'akari da batun da mun yi magana addini ɗin nan, ba sa la'akari da magana addini ɗin nan da al'adu ɗin nan da suke samun tarnaƙi ga dokoki, ko kuma wannan ne yasa wato dokokin suke samun tarnaƙi ba sa karɓuwa misali?
Watan bari baka misali, lokacin da aka yi Child Right Act, sai na ga wasu abubuwa, sai na tambayi wani dan majalisa ta. Na ce, kuna ina 'yan majalisar nan kuka yadda aka yi Child Right Act? Sai ce da ni, ka san wani abu guda ɗaya? Fiye da rabin 'yan majalisa arewacin ƙasar nan ba sa nan ma lokacin da aka yi doka. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, majalisun su kansu hai a lokacin ba ma su fahimci aikinsu ba. Abin da nake gaya ma ba su fahimci aikin domestication na doka ta ƙasa da ƙasa idan an yi ta. Particularly a ƙasashe irin namu, ina son ma misali ga tsarin mulkin Najeriya, cewar dokar ƙasar nan wadda National Assembly suka yi, ta yi ko da za ka yi wani domestication, ta yi superseding dokar da jiha za ta yi. Da ƙarshe da aka zo aka yi irin Child Right Act, sai jihohi suka wannan ta ce ta ki, wannan ta ce ita ta fita. Da ƙarshe gwanaye irin su, Allah ya gafarta masa, Aliyu Umar, su na ji sun fito sun ce wannan zancen magana cewa wata majalisa ta ce ba ruwanta, majalisun kuki haka suka rinka yi. Wannan ta ce ita ba ruwanta da Child Right Act, wannan ta ce a ita ta jingine shi, tana ita magana banza ce tunda an riga ta zama dokar ƙasa. Saboda haka idan wani abu ya faru aka je kotu, Ba ruwan kotu da cewa jihar Kano ta yi ko jihar Kano ba ta yi ba, za a hukunta mutum bisa dokar ƙasa. So kaga su kansu 'yan majalisa ba su gane tsarin nasu na tasirin ba.
Wannan tasirin
Kuma domestication ɗin nan da yawa daga ciki ya kamata a duk lokacin da za a tafi taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ai da yawa ake tafiya. Amma a Najeriya da gaya ma abin da ke faruwa, mafi yawancin duk tarukan da muke na duniya a Najeriya, tsakanin gwamnati da ƙungiyoyi da sauransu rigingimu ake. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ba a tafiya bai ɗaya tsakanin ƙungiyoyi masu zaman kansu da gwamnati.
Wato mana ba sa bakin su baya zuwa ɗaya akan wani batu.
Baya zuwa ɗaya. Sannan kuma kamar majalisun har yanzu mun kasa fahimtar me demokaradiyya. Ba za ka raba abin da ke faruwa a Amerika da Birtaniya da Faransa da Kenya da Asia da abin da ke faruwa a Najeriya. Yanzu ba wata ƙasa da za ta fi na isolation ita kadai. Saboda haka tafiya
Kamar yadda malam ya ce globalization.
Globalization ɗin nan. Tun kafin globalization akwai global meeting of generations wanda aka yi ta yi generation generation, wanda Jimmy Carter ya fara yi tun wucin 1980 da wani abu. Kafin globalization, meeting ne na generations da za a taho da duniya 18 to 35 misali, ana nufin yara 36 to 55, 56 to above. Generations ne kowace ƙasa a shirye take ta shirya. Najeriya ce bata shirya ba a wannan lokacin, aka ɗauka wani abun wasa ne wannan global GMG ɗin da aka yi ta yi. Suna kowane ƙasa suna tsara ƙasarsu, yara da matasansu da tsofaffinsu an haɗu, menene abin da zai faru a ƙasar nan zuwa gaba. Hatta maganar yancin mata da zamantakewa da komai, manya suna gaya musu ga yadda mace take, amma a Najeriya mu babu. Kawai daga tsari in ya to daga generation generation sai abubuwa su ta tsintsinkewa. Ba wani generation da yake tafiya a ƙasar nan daidai. Sai ka ga daga wannan generation abubuwa sun katse.
Kamar wannan matsalar ita take haifar da watakila in sun zo dokokin ba sa la'akari da abin da ke ƙasa da kuma kunshin da doka ta zo da shi misali.
Wannan gaskiya ne, da kuma rashin girmama ilimi. Sam ba a magana ilimi a cikin wannan. An gama ai yan majalisa kuɗaɗen da ake basu, mutane suna ganin cewa kuɗaɗen su sun yawa da ake basu. Ba wasu kuɗaɗe ba ne da ake basu dan su sai mota su sai gida. Abin da aka ce wannan kuɗaɗen su je su ɗauko masu ilimi akan wani wanda za su shawarce su akan abubuwan da za su yi. Ai wannan kuɗi shi sa ake basu wannan kuɗaɗen da yawa. Duk inda masu ilimi suke su ɗauko su, amma ba ruwansu. Akwai ɗan majalisar da na gani abin da ya ban takaici ya ban mamaki a bajet ma za ka ga irin ka ga ɗan majalisa a National Assembly ya sa bajet wai a cikin zai taimaki yan majalisarsa da shinkafa buhu 100, wake buhu 100, gero buhu 100 a cikin majalisa fa. To yanzu dan Allah dan Annabi, inda ilimi wannan ta yiwu a National Assembly ka ce wai ka sa wannan a cikin bajet wai za ka taimaki mutanenka. To duk ire irin muna da masu ilimi da yawa. Muna da masu ilimi da yawa. Kuma ta aka
Amma ba an ce ba sa shiga siyasa.
Suwa masu ilimin? Ai ba ta aka su shiga siyasa ba. Amma idan akwai wani abu da wani kudiri ko ta doka da za a yi, ai kowane ɓangare akwai masanansa. Sai ka ɗauko masanan nan ka sa su a hotel ka biya su, su zo su yi ma tunani. Shine kawai.
Kai kuma ka je ka
Kai kuma ka je su baka, ka je ka gabatar da irin tunanin da masana suka yi. Ai ba za ka iya ba misali, amma mai mulki duk inda yake ai is an ear to the ground. Tun da yana da dama da zai tuntuɓi mutane da ko ina ko ina a duniya. Jami'o'inmu da polytechnics ɗinmu da colleges of education ɗinmu tafiya suke hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa da gwamnati. Ba wai tafiya suke kawai wannan bai ta ba karatu a aji shikenan aikinsa karatu a aji, a'a. Project hatta irin thesis da project na undergraduate da thesis na postgraduate students, ai duk da shi ake amfani ake inganta rayuwar al'ummar ƙasashe da dama. Ba wai kawai ana kawo shi ba ne a jirgin shi da sai kawai a ba mutum a awarding din mutum degree ko a bashi masters ko a bashi PhD.
Barista, yancin nan naku an ce ku kanku matan a bayanin ki da kika yi kin ɗauko mana salsala kun fara karatun ya fara nisa kuma kuna shiga aikace-aikace, gashi yanzu ke bayan kasancewa ki lauya ma ne ma kike digirin digirgir misali, kuma ire-iren ki ba za su kidaye ba ko da a nan birnin Kanan nan misali. Me yasa ake ta samun wannan kwan gaba kwan baya ne game da fahimtar shi kansa wannan yancin naku ne?
To sai ku biyo mu mako mai zuwa domin jin abin da ya zama kadangaren bakin tulu a lokutan baya da mata ke begen ganin sauyi a wannan gwamnati da aka kafa a Najeriya. Muna godiya ta musamman ga bakin namu barista Aisha Aliyu Tijani da Ustaz Abubakar Abdulsalam da kuma Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo, sai Mahmud Ibrahim Kwari da ya ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin da kuma Jumbe Hamza Da ya daidaita sautin shirin, a madadinsu duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne saraka.
To madalla, a gaida Alheri. Kafin mu kai ga shirinmu na gaba, ga wannan.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci.
Mai saurare, yayin da dimokuraɗiyya ke ci gaba da kankama a ƙasashen Afirka irin su Najeriya, shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka zai ci gaba da bibiya da haska fitila akan batutuwan da suka shafi haƙoƙin al'umma a hannun hukumomi ta fuskar ababen more rayuwa.
Babu abin da ta dama talaka hankali kamar tsaro.
Tun da Soraji ta zo ta kama wani gonakanmu, babu wanda aka kirawo aka ce ga hakkinka.
Baya ga haƙoƙin al'umma a jimlace, filin 'yan ƙasa da hukuma da kan zuwa muku a shirin Hantsi na ranar kowace Talata yakan bibi al'amuran da suka shafi bukatun rukunin mutane daban-daban.
Sai mun tura, mun tura, sai mun kai kamar za mu fita daga cikin wannan kamfanin na PenCom, sai ga mun sake koma baya.
Kazalika shirin kan tattauna da ƙwararru a fannoni daban-daban na rayuwa da ma shugabannin hukumomin gwamnati kan batutuwa da al'umma suka bujuro da su.
Doka ne wanda ya ta'ammali da ƙwaya, babu wani sani babu sabo, duk kama shi za mu yi mu gurfanar da shi a gaban kotu.
Mu ci gaba da kasancewa tare ta shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka da ƙarfe 8 na safiyar kowace ranar Talata.
A ƙasa.